الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Talata, daren Laraba, 8 da watan Zulqa'ada, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 6 da watan 5 watan Mayu miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da daurar mu ta wannan littafi na Manzumatul Ha'iyya ta Ibn Abi Dawud alaihi rahmatullah a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan birnin na Tawa a wannan ƙasa ta Nijar, wanda wannan shine darasi na huɗu kuma darasi na ƙarshe insha Allah, wanda a jiya mun kwana a baiti na 25 ko wa inna Rasulallahi lil khalqi shafi'un wa qul fi azabil qabri haqqun muwaddahu. Hakaza kafin mu tashi baiti na 27 da shida, zan so mu maimaita baiti na 23 da kuma baiti na 24. Malaci wa qul yukhriju Allahu al-azim bi fadlihi min an-nari ajsadan min al-fahmi tutrahu ala an-nahri fil firdausi tahya bima'ihi ka habbi hamil as-sayli idh jaa yatfahu. Malan ya ce wa qul, ka fada daga cikin aqidar mumuwa Ahlus sunna. Allah ka raya mu akan sunna kuma ka tayar da mu akan sunna, ka kashe mu akan sunna. Zama Ahlus sunna ba ƙaramin alkhairi ba ne a rayuwa. Wallahi ba za ka fahimci alkhairin zama Ahlus sunna sai ka je gaban Allah ba. Kuma tun daga nan duniya Ahlus sunna suna da sharafi da daraja da kima a cikin al'umma. Ba yadda za a yi kabi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kuma Allah ya tozartar da kai. Mun bai karatun Allah yana taskance aikin Ahlus sunna kuma yana sanya albarka a ciki. To Allah ya ƙara mana albarka. Malaci wa qul, kace yukhrijullahu al'azim bi fadlihi, Ubangiji mai girma zai fitar daga da falalarsa, cikin falala ta Allah subhanahu wa ta'ala da ni'imarsa da baiwarsa. Ajsadan minan nari, qaddara ajsadan minan nari, Allah zai fitar da wasu jikuna, jam'in aljasadu jiki, daga cikin wuta. Min alfahmi tutrahu, bayan sun zama gawaye, bayan wa'annan jikin sun zama gawai, Allah zai fitar da su bayan sun narke saboda zafi da narko na wutar jahannama. Allah ya kare mu. To kuma sai Allah ya jefa su cikin ala naharin fil firdausi, akan wani korama a cikin aljanna firdausi, wanda tahya bi ma'ihi, ruwan wannan aljannan zai sa su dawo suna rayuwa. Miye zai jayo Allah ya fitar da 'yan wuta daga cikin wuta a kai su aljanna? Mu gano ba kowane mutum ba ne in ya shiga wuta Allah yake fitar da shi. Malamai suke cewa shiga wuta kala biyu ne. Akwai wutar da in mutum ya shiga to ya shiga ne har abada, shi da fitowa ba zai fito ba. Allah ya tsare mu. Akwai mutanen da in suka shiga wutar jahannama sun shiga ne khalidina fiha abadan, har abada.
Irin masu shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala da makamantansu. To kuma a ɓangare na biyu su ne wanda za su shiga wuta da suka aiwatar da ƙananan zunuban da bai kai kaba'ira ba, irin ƙarya haka da makamantansu, Allah ya kare mu. Amma kuma a zuciyarsu akwai imani. To Allah zai kai su wuta, ai musu azaba gwargwadon abin da suka aiwatar na saɓan Allah. To kuma cikin rahama da falala da baiwa ta Allah da jinƙansa, sai Allah ya sa a fitar da su daga cikin wannan wutar bayan sun ƙone. Domin Allah ya tabbatar mana cewa ‘yan wuta suna ƙonewa. Allah ce talfahu wujuhuhumun nar, wuta tana ƙonar da huskarsu. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duk lokacin da fatar ɗan wuta ta ƙone, ta zan baki, ta zan gawayi, Allah ce sai mu sauyar musu da wata fata sabuwa dan dai su ɗanɗani azaba. Allah ya kare mu. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Allah ce idan suka nemi shayi a shayar da su, suka ce suna son ruwa, Allah ce sai a sha da su da wasu ruwa narkakken dalma. Wannan ruwan yashwil wujuhu yana soyar da huska. Idan ka ɗora abu saman wuta kana da korarsa ko kana suyarsa, in ya soyu da kyau malam ƙonewa yake sai baki ko? To haka Allah zai wuta ‘yan wuta a babbakar da su. To amma dalilin akwai imani, sai Allah ya cire su daga wannan wutar, sai a jefar da su cikin wani kogo ala naharin fil firdausi tahya bima'ihi. A wannan tekun da yake cikin firdausi, wanda wannan tekun zai mayar musu da rayuwa, abin da ake cewa rayuwa. To zai ce a kenan a huta ana mutuwa? Ba a mutuwa, azaba ce ake yi musu, Allah ya kare mu. Sai ba ce ka habbin hamilis saili, ka ce ƙwayar da ruwa da yake gudana ya ɗoko. Kasan in ruwa suna tafiya to suna biyuwa da ababe da dama ko, daga ciki har da ƙwaya iri ma ko. To kamar da ka san shukar gefen ruwa wanda ruwa suka ɗauko ta, idza jaa yatfahu, in har ruwan ya zo to zai girma, in ya zo da shi zai girma. To mu kuma karatu mu, sai malai yake cewa wala tukfiranna, ko mu tega wa inna rasulullahi lil khalqi shafi'un. Tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai cece cewa zai cece al'umma. Lil khalqi, ga halittun Allah zai yi ceto. In aka ce al khalqi nan bai tsaya ba kadai akan mi, akan mutane kadai, a'a, bai tsaya ba akan mutane. Ceton ya danga ya hada duka, tunda Allah zai fara hisabi, manzo Allah zai nemi alfarma kun Allah, Allah ya fara, je mun faɗa. Sannan kuma a aqidar mu manzon Allah zai ceto. To ya ake yin ceto gaban Allah? Malamai suka ce ita ash-shafa'a, ceto gaban Allah, sai an cika sharɗi guda biyu. Na farin, an yarda Allahu lish-shafi'i, an yarda Allahu lil-mashfu', wanda za a ceton Allah yarda shi. Duk wanda Allah bai yarda ba to ba za a cece shi ba. Na biyu, an ya azana Allahu lishafi'i, wanda zai ceton kuma Allah ya bashi izini. Babu wanda zai ceto gaban Allah to sai Allah ya bashi dama da izinin yayi ceto. Wa ma li ahadin ba ita ba, man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Waye isa ya ceto gaban Allah in ba da izininsa ba? Babu. Duk duniya ba wanda ya isa, hatta shugaban halitta sai Allah ya bashi dama. In aka ba mutum daman ya ceto kuma shi wanda za a ceton sai in Allah ya yarda da shi. Muna fatan Allah ya yarda mu, Allah ya yarda mu. To bancin manzon Allah, kowane annabi za a bashi damar ya ceto. Duk annabawan Allah za su yi ceto. Mala'iku ma Allah zai ba su damar su yi ceto. Mala'iku Allah zai ba su damar su yi ceto. Sannan kuma akwai wasu ababe guda biyu da muke rayuwa da su, su ma suna yin ceto: Alƙur'ani da azumin nafila. Kun ga Alƙur'anin nan da muke karantawa dare da rana, in har da yaƙini da ikhlasi kake, dan Allah kake karatun, ba kasafa yanzu karatun ya fita daga ƙasar shi. Wallahi galiban daga cikin mu ɗaliban ilimi sai wanda Allah ya tsare, amma akwai zalal nariya cikin ayyukanmu. Wani abun kana ganin shi ka san ba Allah ba ake nufa da shi. Allah ya tsare mu da yin riya. Ya Allah, duk aikin da za mu yi na addini in ba dan kai ba za mu yi, Allah ka hana mu yin sa. Allah kakka jarrabe mu da yin aikin alkhairi dan mutane su yaba mu. Allah ko mun kulla, Allah ka tarwatsar da shi. Allah kada ka ba mu sa'a da nasarar yin aiwatar da aikin da ba kai muke nufa ba a cikin wannan abu. Allah ka tsare mana zuciyoyinmu da yin riya. Mutum ba zai gane ba cewa shi bai da wayo wanda yake yin riya, sai an je gaban Allah kana tunanin kayi kaza kayi kaza, sai ka je ka iske baka da ladar komi. Allah ya rufa mana asiri. Ai kamar misali ku gane, bari ba ku misalin ku gane. Wanda yake yin riya, yake yin aikin addini ba dan Allah ba, daidai yake da mutumin da al'umma take biya bashi. Ko kun fahimta? Al'umma abokanansu suke biyarsa bashi, sai kuma aka mutu aka bar masa gado. Da aka ba sa nasa kasan, sai ya tattara duk abokanansa, ci ko zo na biya ku, duk mai biya sa bashi. Kan ajima abin da yake da shi a hannu duk ya ƙare wajen biyan bashi, kuma bai yi da biyan bashin ba. Sai kun fahimta. To in za ka kwatanta, walillahi al-mathlul a'la, haka wanda yake yin riya zai yi aiki, gashi kuɗi ne an tara, ya tara aikin, amma sai an je ba nashi ba ne, na wasu, yana yi wasu dakon kayan aiki ne. Allah ya raba mu yin dakon lada, mu yi wasu dakon lada. Allah ya tsare mu da wannan. To annabawan Allah za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, alqur'ani zai yi ceto. Alqur'ani tun mai karanta sa to zai cece shi gaban Allah subhanahu wataala. Allah ka sanya qur'ani ya cece mu. Haka azumin nafila yana yin ceton mutum. Haka malamai rabbaniyun, kusan kalmar nan ta malamai kalma ce da take da faɗi ƙwarai da gaske, don ba kowane malami ba ne da yake fitowa yana wa'azi ake kira malami. Idan aka ce malami, shine malamin Allah wanda manufarsa Allah, ci gaban al'umma, wanda la ya khafu fillahi lawmata la'im, baya jin tsoron duk zargin mai zargi akan harka ta addini. Mun fahimta? To malamai bayan Allah nagartattu za su yi ceto. Kanan kuma akwai ashuhada, shahidai da suka mutu, su ma Allah zai ba su damar su yi ceto. Allah ya sanya mu a ƙarƙashin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To malai yake cewa wa qul fi azabil qabri haqqun muwaddahun, ka faɗa game da azabar kabari cewa gaskiya ce, za a mutum azaba ta kabari. Akwai mutanen da ana musu azaba kabari, je mun karanto hadisi. Daga cikin akwai mutanen da ba sa fitar da zakka. In aka ji cikin kabari akwai wani maciji da ake cewa aqra da yake da ƙahoni, halishan shi fa wani halishan sa fa na wuta ne, halishan sa na wuta ne. Zai dinga sarar waɗanda ba sa fitar da zakka. Allah ya kare mu. Usman dan Affan, Allah ya ƙara masa yarda, an tambaye shi me yasa in ana firan mutuwa ba a ganin hankalinka ya tashi, amma da an fara zancen kabari sai ka fashe da kuka. To kun fahimta? Me yasa in ana zancen mutuwa hankalinka baya tashi, amma da an ɗauko maganar kabari to sai ka fashe da kuka? Wallahi jama'a, zama cikin kabari ya fi mutuwa musiba. Da duka mutuwar ɗan minti nawa ce?
Sai wani nawa ne? Ai ba abun ka je kaka dawo ba ne. A barka da kwanciyar cikin kabarin shi kaɗai jidali ne malam. Yanzu fa akwai radda na zo duniya radda aka sanya cikin kabari. Akwai wanda tun ka dibi yanzu mutanen da suke baya shekarun su na cikin cikin ƙasa, shekara nawa zaka ƙara nan gaba, kuma shekara nawa za a yi kafin Allah ya tashi duniyan nan? Ko kun fahimta? Shi yasa mu roki Allah ya tsare mu da azabar kabari. Kuma duk imanin mutum sai kabari ya fita nesa. Alqabru awwalu manzil min manazil al-akhirah. Alqabru babun wa kullu nas dakhiluhu. Kabari ƙofa ce da kuma kowa sai ya shiga. To mun yarda cewa cikin kabari Allah yana yin azaba, kuma masu imani suna jin daɗi. Sai ce to ya za a ji daɗi cikin kabari? Ana yalwata wa mutum kabarinsa. Je mun karanta ko ana yalwata masa kabarinsa. Sannan kuma Allah yana turo masa ‘yan hira. Kamar idan mutum mai imani ya mutu, Allah baya barinsa da kaɗaici cikin kabari. Aikinka na alkhairi shi Allah zai mayar a matsayin mutum ya dinga zawwa cikin kabarin yana ɗebe maka kewa, sai ka manta ma da abin da ke faruwa. Amma fa kafiri cikin azaba da yake mu da musiba, wanda shi yana ta Allah Allah a tashi kiyama, kuma ana tashi sai ce man ba'athana min marqadina, waye ta da mu daga wajen barce mu? Sai Allah ce hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. To mu a aqida mun yarda ana yin azaba cikin kabari. Allah ka tsare mu da azabar kabari. Manzon Allah ya karantar da mu a duk sallah in ka zo cikin bayan kayi tahiyya ta ƙarshe, kawo annabin Allah salati, to ka roki Allah ya kare ka da ababe guda huɗu. Sharri ne, musiba ne, abubuwan nan guda huɗu. Ka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Ka roki Allah ya tsare ka da azabar kabari. Ka san dai ko babu azaba in aka samu cikin kabari jidali ne, ko babu azaba. Ka roki Allah ya tsare ka da azabar wuta. Annabin Allah ce da za a ɗauki wanda fi kowa jin daɗi a gitta da shi sai gwanda ɗaya ƙibta idanu a gehen wuta sai ya taɓa manta ya ji daɗi a rayuwar duniya. Saboda bai a sashen fa a biya da shi ya ɗan wuce kawai fasashi. Abin da kusa za ce ka roki Allah ya tsare ka da fitinar rayuwa da mutuwa. Daga cikin abin da malai suka faɗa fitinar rayuwa da mutuwa, ana yin haraka ta addini da kai ka jayi, wallahi fitina ce. Daga cikin abin da ke tada min hankali jama'a, bai kai ba da a haraka mu zo za a yi aikin Allah kuma a waye gari ni na janye. Na rantse muku da Allah yau in nace ba zan yi ba ko Allah zai kawo masu yi da ni da ba ni ba, sai wallahi za a yi addini nan. Ko kun fahimta? Ba wani mutum a duniya wanda dan ya jaye daga cikin harakar addinin Allah ya ja baya. Yau ba ku lura wa aka aikowa da addinin nan wai? Na'am, manzon Allah ina an fasa yin addini? In har annabin Allah zai mutu kuma a ci gaba da da'awa, a ci gaba da karantarwa, kai balma wallahi akwai ƙasashen da sai bayar manzon Allah aka buɗa su. Da Allah ya ce alif lam mim ghulibatir rum fi adl al-ard wa hum min ba'di ghalbihim sayughlabun fi bid'i sinin. Ƙasar Rum da Faris yaushe aka buɗa su? Zamanin Umar dan Khattab. Sai da manzon Allah ya bar duniya da shekara 2 da wani abu sannan aka samu aka yi musulunci a can. Annabin Allah fa ya bar duniya, ku kun fahimta? Amma kuma addinin ya tsaya? Wallahi bai tsaya ba. Ka'ida ce rabbaniya ta Allah, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In har kuka janye baya game da aikin da kake na alkhairi, kace ba ka yi, sai Allah ya kawo mai yi kuma bai zamantowa ka warka. Shi yasa mu ta roƙon Allah duk abin da za mu fara na addini, Allah ya sa a fara da mu kuma a ida da mu. Wallahi jama'a ba farko ba ƙarshen al'amari. Allah ya samu wanye lafiya. Sai malaki cewa haqqun muwaddahun, wannan abu ne wanda yake gaskiya sannan kuma an fayyace shi, an nuna muna da shi. Sai ce wala tukfiranna ahlas salati wa in asaw fa kulluhum ya'si wa dhul arshi yasfahu. Wala tukfiranna ahlas salati Wa in asaw, kada ka kuskura ka kafirtar da masu yin sallah. In har mutum yana yin sallah, to kada ka dangana masa kalmar kafirci. Mun ji da kyau ku, mu matasa da muke tasowa. In har mutum yana yin sallah, in dai musulmi ne yana zuwa sallah, musamman ma ana ganinsa a sallar subahin. Kasan manzon Allah ya ce sallar subahi in kaga mutum yana tahiya, fashhadu lahu bil imani, har wajen Allah mai imani ne. Na rantse muku da Allah, akwai ayyukan alkhairin da in baka da imani Allah bai yarda ka yi su. In Allah bai aminta da kai ba, wallahi ko ka so yi Allah ba zai yarda ka yi su ba. Na sha ba da misali ce akwai mutane da suna da kuɗi, suna son su yi aikin alkhairi, amma saboda Allah bai aminta da su ba, ba sa yi. Kai, duk abin da ka samu kanka a ciki na alkhairi, to ka sa a zuciyarka cewa fa Allah ne ya zaɓi ka don wannan aiki. Kai zaɓa ce ta Allah, don kai ba dubara ka ba ta sa kai wani abu. Haka ne? Dibarar mutum ba ta iya sanya wa wani abu na alkhairi. Allah shi ne ke tsara abin kuma sai ya zaɓe ka, sai ya yarda maka, ya sahale maka shi, sai ka ga abin yana ta sauƙi. Yanzu misali, akwai wanda Allah ya taimake shi, in har yana da, wallahi baya jin ƙetar ya fitar da abin da ke cikin aljihunsa ya bayar. A lokacin da wani ya tara miliyan kin abin da shi wancan yake da shi, amma ya ci da cikinsa yana gagararsa. Ku kun fahimta? Ya ci da cikinsa yana gagararsa. To amma wannan wanda ke ciyar fa, in ka ce ya maka azumin nafila, wallahi ba zai iya ba, wahala yake, yana wahalar da shi. Kaga shi Allah ya sauwaƙe masa wani aikin, shi kuma akwai wanda a'a, Allah ya taimake shi in dai zai yi azumi ko, to in ana so a shekara ana azumi zai ta yi, amma dai a ce a hiddo kuɗi ka bai iya ba. Akwai wanda shi kuma a'a, in dai azumi ne da cewa duk bai iya ba, amma Allah ya taimake shi a tashi cikin dare, ya tashi ya nafila sai ya tashi. Duka wannan menene? Tawfiki ne na Allah subhanahu wataala. Allah ka tawfiqar da mu zuwa ga aikin alkhairi. Allah ka taimake mu, ka sa son aikin alkhairi a zukatanmu. Allah ka yassare mu aiwatar da alkhairi, ko da zukatanmu ba sa son, Allah ka tilasta mu yin alkhairin. Malace wala tukfiranna ahla salati, kada ka kuskura ka kafirtar da wanda ke yin sallah. Wa in asau, ko da ko suna sabo, ko da suna sabo. Miye al-ma'asiya? Al-ma'asiya shine kai abin da bai kai kahirci ba. Domin akwai al-kufuru, akwai al-fusuqu, akwai al-ma'asiyatu, ga sunan. To ma'asiya shine yin abin da Allah ya hana ka, amma dan kayi shi bai sa ka bar musulunci. Yanzu misali, sata kafirci ce? Idan mutum ya sata ya sai ta musulunci? Na'am. Mutum ne yake da halin bera, Allah ya tsare mu, yake da ‘yan gudde-gudde, in aka ajiye ya gusuwa, Allah ya shirye mu da su baki ɗaya. Ai ka san malam, akwai wauta da rashin hankali, ka ɗauki abin da ba kai ka ajiye ba. To abin da ne nake tambaya, wai in aka je kiyama to ina zai samu shemida wanda ya zalunta? Duk ba abin da mutum ya ɗauka wanda ba nashi ba, in aka je gaban Allah, ko waye ubansa, wallahi sai ya mayar da shi. Mu ji da kyau, ba ruwan Allah da matsayinka a cikin al'umma. In ka je zalunci ne kai, sai ka mayar da abin da ka zalunta. To yanzu kaddara malam, wanda ya waware kuɗin Nijar misali, a ce mutum ya sace kusan sama da miliyar 200, a ce mutum guda ya yi rubda ciki da miliyar desan miliyar franc CFA kuma na 'yan ƙasa. Ku zo wani abin mamaki, ku bari mu je kiyama za mu sha mamaki wallahi. Duka laya za mu yi wallahi, duka. Ai kusan kiyama babu mai yahewa ba. Nan duniya ake yahewa, amma ba wanda za a yahe ma ko ya yahe gaban Allah. In aka je gaban Allah hukunci ne ake kawai. In aka je gaban Allah shari'a, to kawai haƙƙin ka amsowa ake a baka, ba a zancen a yahe ka yahe ko a yahe maka. To sai an za ka gane bai da wayo, kana ganin shi da manyan motoci, ya gina gidaje, ya yi kaza, sai an je kiyama sai ga 'yan Nijar sun laya, suna tara hannu, suna jiran a ba su wa'annan kuɗin. To kaddara bai yi aikin alkhairi ba, bai da koda bai yi aikin alkhairi ba, miya za ta kaya? Sinibin wa'annan 'yan ƙasan, kai yanzu zunubin Nijar aka ɗora maka shi ka kashe da Allah. Kai iskancin da ake cikin ƙasar nan in aka ɗora maka shi ka kashe na. Saboda Allah ba. Duk wanda ka zalunta baka da abun biya fa, zunubin shi za a ɗauko kwatankwacin abin da ka ci na haƙƙinsa sai a ɗora maka. Allah ya kare mu.
Sai kuma a tura mutum wuta ƙarshe. Allah ya raha mana asiri. To malai ce wala tukfiranna ahla salati wa in asaw, kada ka kuskura ka kafirtar da mutumin da yake sallah koda yana yin wani abu na sabo, koda yana yin wani abu na sabo. Dan mutum yayi sata bai kafirta ba, dan mutum ya sha giya bai kafirta ba, dan mutum yayi zina bai kafirta ba, dan mutum yayi ƙarya bai kafirta ba, dan mutum ya saba alkawali bai kafirta ba, amma ya aiwatar da fasikanci, Allah ya kare mu. To dan yana yin wannan abun kar ka ce masa kafiri. Fa kulluhum ya'si, kowanne daga cikin mutane ya'si yana yin laifi. Kowa akwai nabi laifi, annabawan Allah su kaɗai ma'asumai. To kowanne mutum yana yin laifi. Wa dhul arshi yasfahu, shi kuma ma'abuci al'arshi Allah subhanahu wataala kenan ko? To shi Allah yana mi, yana yahewa. Allah ka yahe muna. Yasfahu, as-safu shine a yahe ba a tunawa, yahu wadda baka taba tuna wannan abun. Da Allah ce manzo Allah fasfa, ka yahe ka wuce abinda ba za ka taba tunawa ba. Mun gane jama'a? To Allah in ya yahe maka ya yahe ba a taba ɗauko wannan zancen. Allah ka yahe muna. Allah ba dan halin mu ba, muna kankantar da kai zuwa gare ka, muna tawassali da sunayenka tsarkaka da sifofinka kyawawa. Ya Allah ka gafarta mana da iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu, Allah ka gafarta mana kurakuranmu. To Allah yana yahewa, Allah ka yahe muna. Sai ce wala ta'taqid ra'y al-khawarij innahu maqalun liman yahwahu yurdi wa yafdahu. Malti wala ta'taqid ra'y al-khawarij, kashedinka da kudurta ra'ayi irin na khawarijawa. Kada ka kuskura ka kudurta kai addini irin addinin khawarij. Su ayi khawarij? Khawarij su ne masu kafirta masu mutum mai sabo, wanda suke kafirta masu yin sabo. Misalin da mutum ya yi sata ko ya sha giya ko ya yi zina, sai su ɗauke shi da shi da kafirin da shi da fir'auna duka wasu ɗaya. Ko kun gane? Su ne ake cewa khawarij. Sannan kuma suna cewa a kashe masu sabo. Kana kuma ba su yarda ba da shugabancin shugabanninsu, ‘yan tawaye ne. Yanzu misalin a wannan zamanin sai mako misalin da Boko Haram khawarij ne. Bittifaqi ahli sunna cewa Boko Haram khawarijawa ne. Dalili, ba su yadda ba da shugabancin shugabanni. Shi yasa a musulunci ko da kana adawa da mutum, idan Allah ya bashi shugabanci wajibi ne ka yarda zauna ƙarƙashin shugabancinsa. Mutum ya zuware ya ce ai ni ban da shugaba, ni ban yarda ba da wani a matsayin shugaba, to wannan ya saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ya rabu da manzon Allah, ba shi ba annabin. Shi yasa zaka ga su malamai duk wanda zai zo a kujerar mulki to nasu ne. Bal ma kuskure ne a zamantakewa ta rayuwa ga ɗalibin ilimi ya fitar da siyasar sa ƙiri da mu zai ce shi ɓangare kaza yake. Ko kun gane? Dalili, kai kowa naka ne. Saboda me ya haɗa ka da al'umma? Addini. Kada ka yarda demokarasi ta raba ka da al'ummar manzon Allah. Da malami, da ɗan kasuwa, da likita, da juju, shi kowanne nashi ne. In ya kuskura ko ya nuna ɓangaranci to ya halaka. Allah ya kare mu. Idan a shari'a akwai ɓangaranci ba za ka taɓa yin adalci ba. Idan ɗan kasuwa yana cewa a'a shi ai suwa ne bai yi da su, yo kai miyar ruwanka da su, kaya ka kasa kowa ya zo ya saya. Haka ne? Haka likita suka ce a ni ai tun da baka kana farti kaza bai maka magani, ai sakarci ne wannan. Allah ya rufa mana asiri. To su khawarij haka suke. Sannan kuma su khawarijawa kamar da Abdulkarim Shahrastani wanda ya rubuta littafin Al-Milal wan Nihal yake cewa duk wanda ya fita daga cikin ƙarƙashin shugabancin shugaba, yanzu misalin waye shugaban ƙasar nan? General Abdulrahman Tchiani ko?
Sai mutum ya ce ni, sai ya ce ni Abdurrahman Tchiani ba shugabana ba ne. A aqidar mu Ahlus sunna, ɓangaren da za mu saka sunanka khawarij, baka cikin Ahlus sunna. Ahlus sunna bai taba tawaye shugaban da Allah ya dora masa ba. Dalili: qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair. Idan kake kyamar wanda Allah ya dora a matsayin shugaba, kamar fa kana fada ne, kana ce ma Allah ban yarda ba da abin da ka aiwatar. Ko kun gane? Allah ya rufa mana asiri. Wannan su ne khawarij. Malik ya ce wato kar ka kuskura ka kudurta ra'ayin khawarijawa na bori da shugabanni a dinga musu tawaye ana zanga-zanga. Babu zanga-zanga cikin addini, babu zanga-zanga cikin addini. Na tuna lokacin da aka yi fima, ina jin ko lokacin Ali Shehu ko lokacin Mamman Usman, ɗayan biyu. Lokacin da aka yi fima ta farin, lokacin da malamai suka fito, sai aka samu jarabawa, malamai suka fito nan Nijar a Yamai, aka fito zanga-zanga akan ba a yarda ba. Kan ajima 'yan daban siyasa sun tsara 'yan daba, 'yan siyasa sun tsara 'yan daba, aka sanya su tare da malaman. Ko da aka jima sai gashi ya da hira, ai malamai su shiga gidan karuwai sun sace kuɗi. Da an sa'a manzon Allah sai an wahala. Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Kana fofa matsala za ka samu, kana barin annabi sai ka samu matsala a duniya. In har kana son ka rayu cikin salama, wajibinka dole ka tsaya inda manzon Allah ya tsayar da kai. Mun gane wannan? Masha Allah. Shi ne malaka cewa fa innahu maqalun liman yahwahu yurdi wa yafdahu. Wannan zance ne, wannan aqida, fa innahu maqalun, ai ra'ayi ne, su wannan ra'ayin khawarij ra'ayi ne liman yahwahu, duk wanda ke da irin wannan aqidar, yurdiyu yana halaka, wa yafdahu kuma yana tozarta, yana wulaƙanta. In kaga mutum da aqida ta khawarijawa to yana halaka, ma'anar yurdi ay yuhliku, yana halaka sannan kuma yana tozarta. Bari ba ku misali guda. Lokacin da aka faɗa awar Boko Haram, waye shugabanta? Ba Muhammadu Yusuf ba? A ƙarshe ba ku ga abin da Allah ya masa ba? Kafafen kowa ya ga abin da ya faru. Muddin za ka ɗauki aƙida ta khawarijawa, ƙarshen al'amarin kunya ne, kunyata za ka yi, kuma sannan za ka halaka. Allah ya kare mu. Sai malai ke cewa wala takum murjiyan la'uban bidinihi, kada ka kuskura ka zamanto mai wasa da addininsa. Murji ai akan aqida ta akwai abin da ake cewa murji'a. Su waye murji'a jama'a? Su murji'a wata firqa ce kusan ta hada mutane kamar haka. Akwai jahamiya ciki, akwai karamiya, akwai asha'ira, sannan kuma akwai su daga cikin fuqaha a cikin su. Ya ga ce murji'a daga cikin ta'khir, wanda suka jinkirta. To wala takum murjiyan, kar ka zamanto ba murjiye, la'uban bidinihi, mai wasa da addininsa. Ka ɗauki addini kawai wasa, hanyar cin abinci, kana mutane ƙarya daga samu kuɗi. Ala innamal murjiyu bidini yamzahu, malace ji da kyawu, shi murji ba murje yana wasa da addininsa ne. Yana yamzahu, almazhu bi ma'ana al-la'ibu, yana wargi da addininsa. Malam, ba a wasa da addini fa. Addini ya huce wurin wasa, ba abin wasa ba ne. Wasa da addini yana kai mutum zuwa ga kafirci bai hankali ba. Allah ya kare mu. Sai ya ce wa qul innamal imanu qawlun wa niyyatun, kace lalle shi imani, abin da ake nihi da imani, domin su murji'a a gunsu shi imani kawai in ka faɗa da zuciya ka kare, ba sai ka aiwatar, babu aiki. Kun gane? Daga cikin aqida ta murji'a, su imani kawai in ka kudurta to shikenan, babu wani aiki da zaka faɗa, ba wani abin da zaka yi. In Allah ya ga dama zai saka, in bai ga dama kuma ka bari. Ko kuma bai ta in kai sallah Allah ne ya ga dama, in baka yi ba kuma Allah ne ya ga dama kai ba kai ba, kun bai kama ka da saboda shine bai ga daman ba. Haka su suka tai akai. Kaga wannan suna wargi da mi da addinin Allah. Sai ce hukul ka ce innamal imanu, Abinda ake cewa imani a wajenmu qaulun wa niyyatun, a wane wanda ya tattara fada, ka faɗi abin da ba da halshenka, wa niyyatun kuma ai wa qasdun, da kuma kudurtawa a zuciya, wa fi'lun, da kuma aiki da gabai, aka aikin ka yana motsawa, ala qaulin nabiyil musarrahu, akan kwatankwacin abin da manzon Allah ya faɗa wanda ya fayyace, wanda yake fili, hadisan manzon Allah ingantattu da suka faɗa, to ake gane, ana gane mai imani fa jama'a. Akwai alamun da in ka gansu tare da mutum, to malam mutum ne mai imani. Kuma akwai alamun su kina cewa mutum imanin shi yayi rauni, kuma akwai abin da ke sa mutum imanin shi ya karu sai sama. Akwai wanda rubuta littafi, subhanallah, sunan littafin Asbabu Ziyaratul Iman, makamancin haka, yana bayanin kan abin da ke jayo imanin kai ya karu. Kamar shi imani fa za mu zo mu gani, imani yana karuwa yana sabka ne. Yadda ka san portable, idan ka riƙe kana manipulating ta, kai awa 2 kana yi, ta rage kuma za ta rage ba, cajin ta zai ragu. Amma in akwai power, abin nan power ban to ka sawa ka jura cikin caji kuma kana aiki da ita, masha Allah. To haka imani yake. To imani bayan ka furta da harshenka, ka kulta a zuciyarka, sannan kuma a ga jikinka yana aiwatar da aiki na me? Na imani. Daga cikin alamar cewa mutum na da imani jama'a shine a dinga ganin sa inda ake karatun addini. In har mutum yana halarta a inda ake karatun addini, wallahi ba wanda yake iya zuwa ya zauna awa 1 awa 2 a yi karatu a tashi a wace in baka da imani, wallahi mutum bai iyawa. In har babu imani wallahi mutum bai iyawa. Saboda aiki ne mai yauni, ko kun fahimta? To Allah ya ƙara mana imani. Sai malai yake cewa wa yanqusu tawran bil ma'asi wa taratan bi ta'atihi yanmi wa fil wazni yarjahu. Shi imani wa yanqusu tawran, wani lokaci yana raguwa, wani lokaci ana wayuwar gari imani mutum yana raguwa. Me yake jayo imani ya rage? Yanqusu bil ma'asi, da sabon Allah yake ragewa. Idan mutum yana sabon Allah yana rage imaninsa yana raguwa ne. Yanzu bari ta biyu ku, mutum guda biyu ne, da Ahmad da Zaidu. Sai Ahmad ya zauna ya buɗe TV ko kuma wayar salularsa yana sauraron Alƙur'ani. Sai Zaidu ya zauna ya buɗe salularsa yana sauraron waƙa. Sai a yi awa ɗai ana sauraron. Idan aka auna tsakanin Ahmad da Zaidu, wani ne zuciyarsa ta samu ci gaba? Ahmad. Saboda mi? Saboda abin da yake sauraren yana ƙara imani. Shi kuma Zaidu fa abin da yake saurare yana rage imanin. Sai ga to yanzu daga lokacin da ke Ahmad ki in yana sauraren, sai in aka zo ta aya yana jin, sai ji an zo ta aya an yi bayanin aljanna, sai roki Allah ya basa. Zai ji an roki an yi bayanin wuta, sai roki Allah ya kare sa. Zai ji an faɗi sahabbai, sai ji ina ma ya haɗu da su. Zai ji an ga manzo, sai Allah ci Allah ya haɗa da shi cikin aljanna. To amma shi fa daga lokacin da ke wannan sauraron sai ta taraya masa, sai dinga tuno lokacin da suka iske lokacin suke yara. Ba ka bari da Allah, imanin ya ragu ko ya ƙaru? Ya ragu. To shi imani yana raguwa da aiwatar da sabon Allah. Ka san dai wanda zai zo masallaci ya zauna yana tasbihi ba ɗaya ba ke da wanda yake kan titi, duk wanda ta biyo da wundi sai ya kalle ta. Yanzu ba akwai wanda yana nan fadawa, duk mai wundi ta biyo sai ya kilge ta. Cewa ga ta kaza ce. Wato Allah baya bari mutum baya aiki. Wallahi Allah ya rufa mana asiri. Ka san dai a barka da kilga masu wudinan tare suke wucewa, ai an barka da aiki. Ribar kadala nawa a ciki? Subhanallah. Iya dokar zunubi kawai, iya dokar zunubi kawai. Allah ya rufa mana asiri. To malaka cewa wa taratan bi ta'ati, ay wa taratan yazidu bi ta'ati, wani lokaci kuma yana karuwa da yi wa Allah da'a. Da'a wa Allah yana sa imani ya karu.
Sannan kuma cikin hanyar karuwar imani akwai addu'a da kuma roƙon Allah tabati. Ka ta addu'a kana Allahumma jaddidil imana fi qalbi. Kuma daga cikin addu'ar da ya kamata kada mu yi wasa da ita, Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuq waj'alna min ar-rashidina. Malamai suka ce duk wanda ya riƙe wannan addu'ar, in har yana wani abu wanda baya da kyawu, kana dan wasu abubuwan ka sana samu to yana dan koda kana dan Ustaz ka je kana dan wasa, kana dan shawar wani dan iskanci iskanci haka. Duk mutum malam akwai shedani tare da shi. Duk mutum na duniya yana da wani shedanin aljani tare da shi, inji manzon Allah. Aka ce hadda kai ya manzon Allah? Ce hadda ni, ni ma akwai shedanin aljani tare da ni, sai dai nawan ya musulunta. Na manzon Allah ya musulunta, amma nawan ban sani ba. Wani lokaci zaka ji kawai wallahi sai ka ji a yau ka lura ba, sai ka ji kana ta saman mashin fa kai kadai tilawa kake yi fa, tilawa kake yi fa kai kadai a mashin kana ta kana tilawa, amma sai ka ji kuma wata zuciya ta ya kamata ka dan yi fance na ka dan matsa na, sai ka kai haka kai haka, kuma sai a komo daidai. Kana ganin a banza ne, shedanin aljanin ne malama kai. Wani lokacin sai kana cikin tukuta kana dan abun nan, kuma sai ga an dan nuna wani abu, sai kuma ka dan tsaya ka dan kalla, kai ka san da kanka bai kamata ka kallon ba, amma saboda shedanin aljinin sai ce ai ba ko ya karam kalla akwai istighfari. Allah ya rufa mana asiri. To wani lokaci imani yana karuwa ne da aikata aikin alkhairi. Al-imani yazid wa yanqus, yazidu bit ta'at wa yanqusu bil ma'asi. To mu yawaita yin addu'a, Allahumma habib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa waj'alna min ar-rashidina. Imam manta ba ko Ibn al-Qayyim ne ke cewa duk wanda ya riƙe wannan addu'ar yana yi, inda yana yin wani abu ba daidai ba, in har da gaske yake son yana son ya rabu da wannan abun, to sai Allah ya raba shi da shi. Sai malai yake cewa yanmi ai da wannan da'a wa Allah imanin yanmi ai ma'ana yazidu, yake karuwa, yake develope, yake hauhawa. Ashe imani yana karuwa domin annumu bi ma'ana az-ziyada shine develope, abun ya ci gaba. Sai ce wa fil wazni yarjahu, sai kaddata ai wa yarjahu fil wazni, sannan kuma yana sanya ma'auni yayi yauni, yayi ƙarfi, yana sanya ma'aunin mutum yayi ƙarfi. Ai imanin ka ne Allah yake ɗorawa. Kai malam, imani yayi, wallahi imani yayi. Ai duk zuciyar da bata kwankwashi, bata kwankwadi ruwan imani ba, to wallahi ta lizo ta leƙa ne a duniya. Yasa Annabi Muhammad ya ce thalasun man wajadahunna faqad wajada halawatal imani. Ababe guda uku duk wanda Allah ya baiwa su ya samu ɗanɗanon imani. Allah ka bamu. Yace an yakuna Allah wa rasuluhu, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu. A waye gari kafi son Allah da manzansa akan kowa. Kana jin kana son Allah. Me son Allah? Shine ƙoƙarin yin abin da Allah ya ce ka aiwatar da kuma ƙoƙarin barin abin da Allah ya hana ka. Me son manzon Allah? Ka ji kana kwaikwayonsa cikin duk abin da ya aiwatar, duk abin da ya nuna bai so kai maka ji baka son sa. Akwai wani dan wasan barkwanci wanda malamai da dama sun yi maganganu a kansa, kuma yana wata ɗabi'a ta kirki cikin 'yan wasan kwaikwayo, shine Margayin Ibro. Yana da wata aƙida cikin wasan barkwanci, zaka ji na faɗar ina son kaza saboda Annabi yana son sa. Wannan ba ƙaramin al'am ko da wasa ne kake, wannan ba ƙaramin abu ba ne ba malam. Ka ji kana son wani abu saboda manzon Allah yana son wannan abun, wallahi ka samu nasara a duniya. Allah ya ƙara mana son manzon sa. Sannan kuma abu na biyu, ka so mutum ba dan komi ba sai dan Allah. Ka ji kana son wani kawai ba don komi ba sai dan Allah. Malam, duk duniya ba abin da ya kai soyayya dan Allah. Ita fa in aka ce kana son mutum dan Allah, bai fa hana in yayi abin da ba daidai ba ka gaya masa gaskiya. Ko kun gane? Wai ba shi ba ne soyayya dan mutum wanda kake so yayi abin da ba daidai ba kuma kana kariyarsa. Wallahi wannan ba soyayya bace, kana tura shi zuwa ga halaka ne. Tsantsar soyayya, masoyinka na gaske shine wanda duk in kai alkhairi zai fito ya faɗa, In kuma ka aiwatar da mummuna abu zai maka nasiha. Shi ne masoyinka. Duk duniya baka da masoyin da zai nuna maka wane fa abu kaza kuskure ne ka gyara. In har ka samu mai maka wannan a duniya, ka wallahi ka rabauta. Amma kaga mutum ya zauna bai da mai ce masa wane yi ka bai bane bari bari, an samu matsala. Shi yasa mu matasa mu shiga cikin tetayin kawunan mu, ya zama to hatta a samu hatta cikin abokananka a ce akwai wanda in yi maka magana kana saurara masa, wallahi nasara ce. Amma ka zauna kai a ce a ni babu uban da ya sai yi magana, to ka halaka. Kaga wannan kalmar babu uban da ya sai min, wallahi halaka ce, ka taɓe. Amma a ce akwai mutanen da in suka yi maka magana kana ji, to an kare. Yanzu ku dibi shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam da ya taso da da'awa, wallahi yana da masu faɗa a ji, wani suka masa magana yana ji. Ai ƙararsa ake kai wajen wa? Wajen Abu Talib. Eh, saboda ƙanan wan babansa ne kuma ya isa da shi. Eh, ya isa da shi. Amma sai Allah ya sanya wa Abu Talib kuma kariyar manzon Allah, ba kariyar kafiran ba. Wannan shi ne gaskiya. To malai yake cewa imani yana ƙaruwa da aiki na alkhairi, na raguwa da sharri, sannan kuma yana sanya ma'aunin mutum ya yauni a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce wada anka ara ar-rijali wa qawluhum fa qawlu rasulillahi azka wa ashrahu. Malai ce wada anka ara ar-rijali, kai watsi ka bar duk wani zancen wasu mazaje na duniya. Kowa a duniya ana karɓar zancensa, in ji al'imamu Malik ɗan Anas, Allah ya ƙara masa rada da rahma. Ya ce dukkanin mutum zai iya faɗa a ƙamshi maganarsa kuma a ce ba a so, banda mutum guda, Annabi Muhammad. Shi in ya faɗa kawai karɓa ake, ba a tsaya a tantama, ba a shan, ba a tsaya to amma dai a'a, da an ce manzon Allah ya ce, ka ji kawai kana abin nan. Mun fahimta? To bala ce wada anka ara ar-rijali wa qawluhum, ka rabu duk da wani ra'ayin wasu mazaje falasifa da za su zo suna kawo maka wasu ra'ayuka, ka rabu da su. E, kakka sa kanka cikin wannan jidalin. Fa qawlu rasulillahi azka wa ashrahu, shi zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam azka, yahi nagarta. Ai duk duniya ba wanda ya kai manzon Allah nagarta a wajen zance, ko akwai? Wallahi babu. Manzon Allah zancensa akwai nagarta a ciki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Dalili, saboda zuciyarsa Allah ya tsarkake ta. Allah ce alam nashrah laka sadrak. Allah ya tsarkake harshe sake cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa, ɗabi'unsa gaba da Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin, yabo ne fa Allah ya yabe sa. To duk wani zance a duniya in ba zancen manzon Allah ba ne, kana da damar ka amsa ko ka bari. In ka ga dama, in ya maka kare ka, in bai maka bar shi. Amma zancen manzon Allah ya yi maka ko bai yi maka ba, wallahi dole ka yi, in dai kai mai imani ne. Shi yasa dole mu bar geme, dole mu dage wando, saboda manzon Allah ya karantar da mu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya kara mana san Annabi Muhammad. Allah ka hada mu da manzon Allah a aljanna. Allah ka shaida wallahi muna son annabinka. Allah ka sani muna son sa. Allah ka hada mu da shi a aljanna firdausi. Yadda muke haɗuwa muna karanta hadisansa da tarihinsa, Allah ka hada mu ga mu gashi cikin aljanna. Malam ku zo ku sha kallo. Tasawwar in imagine dan uwa a ce ga ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsakaninka da Allah ya zaka ji? Yanzu ba manzon Allah ba, ku aje shugaban halitta dan gata, yau sai a ce ga ka ga shugaban kasa mai girma Janar Abdulrahman Tchiani. Ina mai tabbatar maka dai in ba a yi wata ɗaya ba sai an yi wata biyu kana ɗora hoton ka sama istaci. Kai ne TikTok, kai ne Facebook, duk ko ina sai an ganka ga kanan tare da wa shugaban ƙasa. Shugaba na ƙasa ne, ba shugaban masu ima, shugaban ƙasa ne wa. To fa kaifa billazi kana nabiyallahi wa rasulihi, wanda a ce annabin Allah ne kuma manzan Allah, kuma cikin annabawan nan ya fi kowane annabi, cikin manzanni ya fi kowane manzo. Duniya ba a taɓa yin mutum kawarsa ba, kuma Allah ya fi son sa akan kowane mahaluki a duniya. Sai a ce ga kan gashi kuma da suna na kuma haɗu da imani. Tasawwar kaifa yakunu al'amr. To da ana suma cikin aljanna ko, to.
Sai mu ce mu daɗin zai kashe, daɗin zai kashe mu. Amma ina, Allah ya cire mutuwar, ba a mutuwa cikin aljanna. Allah ya haɗa mu da manzon Allah. Ƙarshen abin da za ka yana cikin alamar son annabi, ka ji kana shauƙin haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba ta baki ba fa, ta aiwatar da aikin da zai sanya Allah ya haɗa ka da shi. Ai na sha faɗa muku na ce mutum ne bai da mata kuma shi na tunanin samun ɗan ɗa, wannan ya kamata a shiga shi gidan mahaukata a ajiye sa. Kamar mutum ne bai da shago, bai sana'ar komi, kuma shina lisa kai ne in Allah da wata kaza zai da zakka. Ai ka san sakare ne wannan, kabano ta da cancanta da shi. Shi yasa wallahi wasu mutane dama mahaukata ne, wasu mutane da dama mahaukata ne, saboda abin da suke aiwatarwa yana tabbatar da cewa su mahaukata ne. Kuma da ya dama ai ita hauka kala kasan, hatta cikin masu hankali akwai mahaukata, kamar cikin mahaukata akwai mahaukata, cikin mahaukata akwai masu hankali, haka cikin mahaukata akwai mahaukata, cikin masu hankalin akwai masu hankali, kuma cikin masu hankalin akwai mahaukata. Ai wanda bai sana'a kuma yake sa tunanin yayi kuɗi mahaukaci ne, mahaukaci wallahi na gidan gaba ma wannan na ɗaurewa da igiya. Allah ya rufa mana asiri. Yace fa qawlu rasulillahi azka, zancen manzon Allah shine mafi natsuwa, shine mafi nagarta, wa ashrahu kuma shine mafi nagarta a rayuwa. Manzon Allah zancen shi yafi shine mafi nagarta, azka shine mafi nagarta, wa ashrahu kuma shine mafi natsuwa. Ba zancen da zaka ji ana karantawa bayan alqur'ani ka ji kana jin daɗi kamar hadisan Annabi Muhammad, musamman in mai karanta su ya san abin da yake karantawa. Ka san ka je ana karanta hadisi da li'irabin hadisin, haddathana fulani an fulani qala qala, ba abin da ka shi daɗi. Shi yasa Allah ya jarrabe cikin malamai wanda nake ba irin haka ka saurara littafin al-Imam Tirmidhi yana birge ni malam, ka karanta zaka more fiqhin hadisi. Su Sahih Bukhari da Muslim kamar zance kawai. Cikin haka ka saurari malamai nan kusa kusa da Hausa ka ji ana karanta hadisi, malam sai biyu ke Dr. Ahmed Bamba, Allah ya ci kansa ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. Ka ji ana ma hadisi, ka ji ana walwala hadisi dai a tsaya daga haddathana kin ma kuma haddathana kin ta gaske malam. Dale ana karanta hadisi ba kure a larabci, amma ta mutum yana karanta hadisi yana sabon Allah, kana faɗin abin da manzon Allah bai faɗa ba. Yo akwai fa malaman da suke ganin ka zo ka ce manzon Allah ya ce kaza, ka canza wasalin kawo manzon Allah ƙarya fa, ƙarya ce saboda manzon Allah bai faɗi wannan abun ba. Shi yasa dole muna son mu zamanto ɗalibai mu mai da hankali mu karatu. Allah ya rufa mana asiri. Sai yake cewa wala taku fi qaumin talawwaha bidinihim, kada ka kuskura ka zamanto cikin mutane wanda suka mai da addinin su abun wasa. Kada ka yarda ka zamanto cikin mutane suka mai ɗauki musulunci abun wasa. A zo kawai wa ko an ɗauki addini kawai wurin holewa. Fatata'ana fi ahli alhadith wa taqdahu, sai a waye gari kana suka cikin ahlul hadith. Ahlul hadith su da suka shagaltu da karatun hadisi riwayatan wa dirayatan, domin ilimin hadisi kali kashe biyu ne, akwai ilimin hadisi riwayatan kuma akwai ilimin hadith dirayatan. Wanda wata in Allah cikin karatukan da za mu yi nan gaba akwai mustalahul hadith insha Allah, za mu sanya baiquniya ta a mustalahul hadith mu karanta saboda ƙoƙarin fahimtar abin da muke karatu na hadisan manzon Allah. To ya ce sai a waye gari mutum yana suka, kana faɗin maganganu akan ahlul hadith masu ƙoƙarin tantance hadisan manzon Allah na gaske da kuma gurɓatattun hadisai wanda aka shigar da su a cikin addini. Kuma ku ji da kyau, a duniya ta musulmi a yanzu babu wani ilimi duk duniyan nan da ake hidima a kasa kamar ilimin hadisi. Babu. Babu shi alqur'ani Allah ya bashi kariya, shi sa ba yadda mutum ya iya yi, amma ba wani ilimi a duniya da ake aiki a kansa tukuru maza suke hurhura lokacin hurhurarsu ba su yi ba ta yi ba. Malam duk wanda shi karatun hadisi in dai karatu yake abin da ake cewa karatun hadisi ko wallahi yana yin hurhura lokacin hurhurarsa bai yi ba saboda yaunin al'amarin kamar ilimin hadisi. Malam ce fatat'ana fi ahli alhadisi Wa taqdahu, in ka zama to cikin masu wasa da addinin su, sai a waye gari kana sukar ma'abuta hadisin manzon Allah, wa taqdahu, kuma kana zubar musu da mutunci, kana zubar musu da mutunci. Shi ne ma'anar taqdahu. Sai ce idza ma'taqadta ad-dahra ya sahi hadhihi fa anta ala khairin tabitu wa tusbihu. Ya kai dan uwa mai alkhairi mai albarka da ka saurari wannan karatun, idan ka kudurce wa'annan ababen da muka faɗa tun daga farkon karatun har zuwa nan ƙarshen, ya ce addahar bi ma'ana a zamanka na rayuwa na duniya, a zamanka na duniya ka kudurce wannan a rayuwarka, ya sahin, ya kai ɗan uwa mai albarka, ai fa anta ala khairin tabitu wa tusbihu, to ka sani cewa kana kwanciya ne kuma kana tashi cikin alkhairi kuma ka tabbatu akan sa. Allah ya tabbatar da mu. Duk wanda ya kudurce wa'annan ababen da muka karanta tun daga farko har ƙarshe, malai ce to ya sani cewa a duniya in kana neman ahlul khairi, mutane suke cikin alheri, to me irin wannan aqidar ce. Wace aqida? Ta Ahlus sunna wal jama'a. Sannan kuma yana kwanciya ne akai kuma yana tashi a kanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Ƙarshen littafin kenan ko? Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi da albarka. Wannan kullum ina faɗa ba dubarar mu bace, ganin damar Allah ne. Wallahi duk littafin da kuka ga mun sako, ni a yadda nake ji a zuciyata Allah ne ya yarda ya amintar da mu makaranta wannan littafin. To muna roƙon Allah abin da muke karantawa Allah ya sa muna yi ne dan shi. Allah ya arzuta mu da ikhlasi a cikinsa. Ubangiji ya tsare mu da dukkanin da aiwatar da aiki don a yaba mu. Kuma Allah ya taimake mu akan fahimtar abin da muke karantawa, kuma Allah ya raya mu akan wannan hanyar ta karatu, kuma Allah ya kashe mu akan ta. Duk abin da zai kawo taɓuwar mutuncin addinin Allah ta daga wajenmu, Allah ya tsare mu daga aiwatar da shi. Abin da zai kawo mu taɓuwar mutuncin mu a rayuwa, Allah ya tsare mu da shi. Duk wanda ke neman mu da sharri, Allah ka san sa, Allah kai mana maganin sa, ba mu da lokacin sa, Allah kai ka san sa kuma kai kake da abin yi masa, Allah kai masa. Allah ka taimaki musulunci da musulmi, ka darka ki kafirci da kafirai. Wannan ƙasa ta Isra'ila take cikin wannan yanayi na gobara wadda kai ne ka turo ta, Allah ka ƙara musu ita. Allah da suka hana mu musulmi zaman lafiya, Allah ka musu shida a duniya. Allah ka ƙara turuta musu wutar gobara su kasa gabas da yamma, kudu da arewa. Ya Allah, duk wanda yake da niyyar ya sanya musulmi cikin kunci na rayuwa, Allah duk inda yake, Allah ka hana mai kwanciyar lafiya da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Duk wanda yake son ya ga musulmi ya kaskanta a duniya da musulunci ya kaskanta, Allah duk inda yake, Allah ka hana mai kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ka sa ya kasa gane kansa. Duk wanda ke nihin musulunci da sharri dai kuma ke neman musulmi da sharri, Allah a duk inda yake, a duk inda yake, Allah mun haɗa ka da shi, Allah ka turo masa cutar da bata da magani. Wasannan daga wasu dole sai ta kuma irin wa'annan addu'i fa, saboda al'amarin fa yayi huce duk inda kuke tsammani. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi ƴan uwa bisa ba da lokaci da gudunmuwa da shawarwari akan wa'annan karatukan. Sannan kuma ƙofa tana buɗe dukkanin wanda ke da shawara game da sha'anin tafiyar nan da muke akai ta addini, wallahi ƙofa tana buɗe shi. Manufar mu Allah ya sani, wallahi alazim manufar mu ya za mu mu kawo gyara cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu akai, ya raya mu akai, kuma ya kashe mu akai. Ba za mu manta ba da addu'a wa ladadin wannan masallacin Malam Ahmadu, wanda kusan yanzu sati guda yake fama da jiya. Muna roƙa masa Allah subhanahu wataala, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sanya kafara, Allah ya tadig kafaɗinsa, Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya baki ɗaya. Ya Allah, duk wanda sai ya gusa za mu ji daɗi, Allah ka gusa mu da shi a rayuwa. Duk wanda jin daɗin mu baya samuwa in akwai sa, Allah ka raba mu da shi a duniya. Allah ya sanya mu wanye lafiya. Subhanakallahumma bihamdik. Insha Allah sati mai zawwa ma ranar Asabar da Lahadi, Litinin, Talata akwai daura in Allah yadda. Insha Allah Mal Abu Sufyan, ai za a tayi ne kenan sai zuwa lokacin da Allah ya kaddara insha Allah. Haka daura mu ta ƙarshe sati mai zawa za mu liƙe ta insha Allah.
Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.